أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da fassarar mafarkin hamma. A shi hamma a mafarki fasikanci ne, aiki ne da shaiɗan yake so kuma ya yarda da shi. Misali kamar kasala da jinkirin sallah da makamantarsu. Sau da yawa hamma yana nuni da yayewar halin mutum, kuma yakan iya zama rashin lafiyar da mai shi ba zai samu waraka ba. Allah shi kiyaye mu. Hamma a mafarkin budurwa yana nuni ne da jinkirin wani abu wanda ita budurwar take matuƙar sauraron zuwansa. Wato idan dai kamar a ce tana neman mijin aure ko dai wani manemin aurenta, to hamma a mafarkinta yana nuni da jinkirin zuwansa ne. Hakanan hamma yana nuni da bayyanar wani abu wanda budurwa take ƙoƙarin ɓoye sa kuma ba ta son bayyanarsa. Allah ya sa mu ga alkhairi. Sannan hamma a mafarkin matar aure yana nuni ne da rashin lafiya ko wahala. Idan matar aure ta ga tana hamma a mafarkinta, hakan na nufin tana fama da wani ainihin tunani a lokuta na tsanani, wato tsananin wahala ko kuma wani baƙin ciki wanda ya ishe ta, ya dame ta a cikin zuciyanta, amma ba za ta iya faɗarsa ba. Allah shi kiyaye mu, Allah kuma shi ne mafi sani da ɗaukaka. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin hamma. Fassaran yana zuwa muku ne daga littafin Ta'dirul Anam fi Ta'birul Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. A kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, sannan ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a ainihin rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.